Zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yau kun bi san bidiyon mu akan me zai dora. Yau bidiyon ba zai dora akan komai ba. Duk while aka yi da akwai student da suke ainihin karatu, to da akwai scholarship da gwamnati ta buɗe. Da a cikin satin nan na so muku wani bidiyon, amma lokaci da bai bada ba, saboda mutane suna so su yi apply, wasu kuma ba sanya za su yi apply ba. A yau insha Allah ga ainihin text message da ainihin MTN suka tura mun cewar dukkan ɗalibin da yake da ainihin a university ko kuma a polytechnic ne da sauran ƙananan makarantu banda da secondary wanda kake samun ainihin scholarship, to zan gaya maka ya za a yi kai samu kai apply. In Allah baka, za ka samu ₦150,000. A cikin text ɗin suke cewa, really Nigerian Federal Government awarding scholarship 2021 da 2020 open 100 and zan muku rubutu a nan, za ku ga abin da suke rikanta. Zan samu ku text 150,000 away. To idan dai insha Allah ka yi, za ka iya samun naira 100,000, 150,000, amma fa sai kai ɗin ɗalibin makaranta ne, university ko polytechnic da dai sauran makarantu banda ƙasa da secondary, banda secondary. To insha Allah zan shiga bidiyo, zan kuma nuna muku me ya kamata ku yi. Amma dan Allah kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, roƙon ku nake da Allah ku mana subscribing, ku share din wannan bidiyon saboda ɗalibanmu su ma su amfana, samu su apply. Za mu shiga bidiyo kamar haka.
Wa rahmatullah, barkan ku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A yau kun san bidiyon mu akan me zai dora. Duk wani aka yi zaga mutum yana ainihin zuwa makaranta university ko a ainihin polytechnic da sauran dai makarantar da suka haura secondary. So akwai 2020 2021 scholarship za a bada yau. Insha Allah zan nuna maka ya za a yi kai apply din wannan ainihin scholarship. Amma ka yi ƙoƙari dan Allah ka share wa mutanenka, kuma ka nuna wa mutane don su kowa ya sauri amfana, saboda wannan abun ya zo mun a ƙurarren lokaci, saura kaɗan a kulle wannan abu. Insha Allah wanda ya kasan kai ɗalibi ne a makarantun na ƙirga maka na gaba da secondary, to ya da kyau kai ƙoƙari kai apply din wannan scholarship. Farko dai idan ka zo ainihin ka zo daidai inda aka rubuta maka Chrome browser naka kuma wace browser da kake amfani da ita, zaka je ka rubuta musu Federal Government Scholarship. Idan kuma zaka iya ganin gano ainihin wannan website legit one, ma'ana original one, zai maka wahala. Zan aje maku link din wannan website yadda da ka je kana gani a description na bidiyo, sai kai clicking. Bayan kai clicking kawai sai kai ainihin register direct insha Allah. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineer Arewa Computer, dan Allah ku mana subscribing, sannan ku share din wannan bidiyon. Idan ka lura da kyau za ka akwai ainihin kwasa-kwasai da ake yi da kuma za su yi apply. Bayan ka riga ka zo daidai nan gurin, abin za ka yi ka apply, sai ka zo da gurin aka rubuta apply ɗin nan, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka ainihin duba da kyau, ka duba gani ina courses naka suke. A nan gurin da ina scrolling, ina scrolling, ina scrolling da yawa, za a gani akwai courses da courses na abubuwa da yawa, saboda sai ka zaɓi iya courses naka da kake kai apply din akan wannan abu. Saboda inda ya kasance kai ba ɗalibin makaranta bane ko ba ɗalibi ne wanda yake a ainihin makaranta wanda ya haura secondary ba, gaskiya ban ce za ka iya samun wannan scholarship ba. Wannan an yi wa ɗaliban makarantar Najeriya ne kawai. Farko abin da za ka yi a cikin browser ɗinka, farko za ka je ka rubuta musu Federal Government Scholarship kamar yadda ga rubuta a nan gurin. Misali in ka ga ya kasance ba ka iya rubutawa ba ko kuma abin zai maka wahala, ka je ka shiga ainihin website ɗin da ba shine ba, zan kwafi link ɗin wannan website ɗin, zan aje muku shi a description saboda me kowa ya amfana. Wannan website da kake gani shine za a iya baka scholarship. In dai ka kasance ɗalibin makaranta ne kai, za a baka ainihin scholarship kamar haka. Misali kaga da na taba shi kamar haka, da yazo daidai nan gurin, kaga abin da ya rubuta min kala biya bani. Kaga nan gurin akwai Federal Scholarship Board, Nigerian Scholarship, and nan Federal Ministry of Education. To kai kuma wannan zaka shiga, sai ka shiga wannan ƙasar da zan maka wannan zaka shiga Federal Scholarship Board Online Application Portal, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi kamar haka, shine zai kawo kamar nan gurin. Idan ya kawo kamar nan gurin, to abin da za ka yi a daidai saman nan, kaga inda aka ce ma apply for Nigerian World Scholarship N 2020 2021. A ina nake karanta maka? Barin ja maka layi maka shading line, ka ga inda nake karanta. Daidai inda gana shading line a nan gurin, idan ka lura da kyau za ga ga 2021, ga 2020. Sannan duk wanda ya san yana makaranta, gaskiya kada yi wasa, domin wannan sun kusa su rufe apply Ɗin scholarship. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana share din wannan bidiyo. To sai na ƙara ce maka, idan ka zo daidai gurin za ka yi clicking, sai ka yi clicking din wannan da aka ce ma "Applying for Nigerian World Scholarship and Nigerian 2020-2021", sai ka yi clicking. Bayan ka yi clicking ka shiga haka, zai kawo gurin za ka yi apply. Sai ka ja, ka ja, ka ja, ka ja, ka ja. In ka ja, sai ka zaɓi ainihin course naka. Bayan daidai nan gurin da aka rubuta apply, bari maka watermark ka ga inda aka rubuta apply a nan gurin. Sai ka zo ka shiga, ka zaɓi ainihin courses ɗin da kake za su baka Visual Studio, saboda kai ya kamata kai ka san data list naka da za ka je ka saka. Nan gun da ka ga abin da aka ce maka na farko, aka ce ka saka musu email address naka. Bari maka a line ka gani. Nan da aka ce ka saka email address, sorry, ka saka email address, sai password naka, sai kuma configuration na password da zaka sa a nan gurin, sai mai surname da surname naka, sannan kuma da username, sannan kuma da number naka zaka yi. Sai in ka gama cika musu duka, ka cika musu, sai ka yi apply. Ka tabbatar da cewa sunan da zaka yi musu apply da shi daidai yake da sunan da kake ainihin apply a makaranta, documentation naka. Misali, abin da ka san kana rubuta a makaranta na document naka, shi za ka samu su. Kar ka zo misali sunanka Yusuf Ali, kuma ka rubuta musu wani Mubarak Muhammad. To kaga abin ya bada bambanci. Ko da sun zo za a ainihin a nemo file ɗinka da za a yi tabbatar da cewa kai ne kake da wannan ainihin documentation ɗin, abin zai iya ba su matsala, sai ka ko ka samu skill a ɓangaren scholarship naka. Kada dai kuma ta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah kuma subscribing, sannan ku share din wannan bidiyon. Sai kun ji ni a bidiyo na gaba. Godiya nake daga Arewa Computer. Ku yi mana subscribing, ku ƙoƙarin share din wannan bidiyon, saboda na gaya muku cewa wannan abun shaura kaɗan a rufe shi. Dan Allah ku share ma yan uwanku wanda kusan suna aikin makaranta ko group group da mutane za su gani. Na gode, sai an jima.